Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Salati da salami ga fiyayyen halitta baki ɗaya. ‘Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Fadar Sha'irai wanda muke kawo muku a wannan tagwayen tashoshi namu na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Shiri na musamman da aka samar da shi domin tattaunawa da sha'irai masu yaban shugaba alaihi salatu wasalam, domin tattaunawa da su a kan yadda suke gudanar da harkokinsu na yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. A wannan sati mun samu bakuncin ɗaya daga cikin sha'irai wanda suke gudanar da yabo na shugaba alaihi salatu wasalam a cikin wannan birni namu na Kano mai albarka, wanda kuma za mu koma gare shi domin ku ga kowa muke tare da shi. Sai dai muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, Alhamdulillah, masha Allah.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
Masu kallo da sauraro za su so su san cikakken suna da tarihi ko da a taƙaice.
To, ni sunana Munzali Kamisu Umar. Yau wanda ake cewa Munzali Barde. An haife ni a cikin unguwar Jayan Makera, Ɗorayi, a Ward Gwale Local Government, Kano State. Kuma na yi makarantun Islamiyya da boko baki ɗaya dai a haɗe, kamar yadda muka yi a tunda a taƙaice aka ce mun yi matakai daban-daban na primary, secondary, tertiary institution da kuma university. Sannan kuma muka zo a islamiyya daban-daban daban. Mun yi su Nurul Huda Islamiyya, wadda daga baya take Hidayatul Atfaliya, da kuma a makarantar mu ta Shehu Malam Ali Malam Babba. Yawwa, sannan kuma ga makarantu na Nasoro da kuma na allo da haka aka yi.
Daban-daban.
Yawa, akwai kuma karatu na gaban manyan malamanmu da muka yi su ma. Allah ya musu albarka ya ba su kariya.
Amin ya Allah. Sai dai Malam Munzali.
Na.
Wannan harka ta yaban shugaba alaihi salatu wassalam, an gaje ta ne ko kuma yaya aka same ta?
Gaskiya yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gadon sa ne. Tunda na farko dai duk yabo yabo ne. Ba sai wanda ka rubuta ba.
Gaskiya ne.
Ban tashi na ga baba na rubuta yabo ike ba. Amma na tashi na ga yana rubuta yabo wanda masu yabo suka yi. Kuma ban tashi na tarar yana rera yabo irin yadda za mu je majalisi can a yi a yi can ba. Amma fa na tashi kuma na tarar yana zuwa su yi majalisi na yabo a can garin da can garin da can unguwar da can unguwar, da har jagoranci ma yana yi na cikin al'amuran yabo na harkar ishiriniya da kuma su alburda da hamziya da kuma al'amura na yabo. To alhamdulillah, wannan daga nan kenan, wanda shi ma kuma rayuwa ne ya samu tun daga gida a wajen mahaifinsa da kuma Shehu Malam Umar da kuma ɓangaren kakanmu, duk sun yi al'amura na yabo.
Gaskiya ne. Kasancewar gashi yabon eh lalle gadon sa kai. Ƙwarai da gaske. So amma kai lokacin da ka fara rubutawa, tunda kai gashi rubutawar kake yi yanzu, kana da kimanin shekara nawa ko kuma shekara nawa zuwa yanzu ka fara rubuta kasida?
To alhamdulillah, rubutun kasida tunda na farko mun yi islamiyu daban-daban. A inda dai na fara rubuta kasida gaskiya a harkar koyarwa ne da muke yi na islamiyu.
Makaranta, na'am.
Yawwa, tunda mun yi Nurul Huda Islamiyya a lokacin ga ɗalibai, haka za mu zauna mu ma kuma tun malaman suna koyar da mu. Suna rera mana muna jin daɗi, mu ma kuma daga baya muka fara rubutawa. Tunda al'amuran dama gado ne ko wannan ya gada a gurin wannan malamin nasa ko mahaifinsa, haka aka yi ta lamari. To gaskiya daga makarantu ne na islamiyu da muka yi. A nan ni na san kamar na yi gadon yabo, kuma ɗaukar lokaci gaskiya da jimawa. Tunda na farko shekarun namu dai 'yan guntu ne ba su ja ba, amma magana ta gaskiya tun a mun fara yin yabo gaskiya muna ɗan tattaɓurawa tun wajen 2000 zuwa dai sama zuwa yanzu, amma dai Yawa, to amma gaskiya kafin lokacin ma mu tunda a cikin gidan muka taso, duk wani yabo dai wanda ake yi haka muna bugawa ana yi tare da mu.
24. Gaskiya ne.
Gaskiya.
To kuma kamar shekara nawa zuwa yanzu ka fara shiga studio kuma ka rera?
A studio gaskiya a inda na fara buga waƙa a studio ma a Alibaba ne ya kasai a can Zoo Road. Wanda gaskiya a lokacin a Halima ce ta fara yi min amshi.
Sannan kuma a lokacin a su Zuwaira Ismail su suke yin amshi. To a can na fara rera waƙa a Zoo Road gaskiya da ɗan jimawa shi ma. Tunda ka san kusan shi ne dai studio wanda yake jimamme a can. Mun yi gamayya tare da Abu Ismail, muka yi waƙa a tare, kuma sannan ni ma na yi tawa ni kaɗai a lokutan an abin nan dai.
Gaskiya ne.
Na.
So kusan shekarun da za su tayi wajen 20 dai a taƙaice.
A'a, ba lallai su kai ba ko kuma ma tunda ai ka ga mu ƙananu ne.
Inda aka A wane mutum.
Yawwa, Allah ya ƙara sutura.
To duk da cewa gashi ita wannan harka gadon ta aka yi, to amma kuma a zuwa studio a buga shi ya zama kamar sabon abu ne, baya cikin abin da aka gada.
Gaskiya ne.
To ya kuma su mahaifa da sauran yan uwa suka karɓi al'amarin lokacin da ka shige shi ka fara?
To ai a cikin lamarin yan uwanmu ni ba abin da zan ce musu sai dai Allah ya musu albarka, tunda na farko dukkanin su masoya Annabi ne, ana lamari da su.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma yadda mahaifina ya tashi ya yi rayuwa, haka su ma suke ƙaunarsa da girmamawa. Yau duk abin da ake yi na hidima, su ma suna yi daidai gwargwado a cikin gudunmawarsu. To kaga ko sai dai mu ce alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Tunda su ma mahaifinsu ya tashi a cikin lamari na hidimar annabin da addinin baki ɗaya.
Da gado ne dama kaka da kakanni.
Yawwa, haka yake abin.
Gaskiya ne. So zaka iya tuna wace kasida ce wadda ka fara rubutawa?
To a kasida wadda na fara bugawa, Salamun Alaika Rasulallahi ce.
Na'am. Ko ita wadda aka fara bugawa?
Wadda kuma na fara rubutawa, ita gaskiya ba zan iya cewa gata ba, amma nakan iya tunano ni zan bege ga Abdullah Habiballah Rasulallah. Haka nake rera waƙar muna ta al'amari.
Wasu abubuwa dai da aka rubuta na baituka ciki ko su ne zai zama cewa Ya, amma ita wadda aka fara bugawa studio ita ce wace?
Haka muka yi ta bajajjabawa a lokacin. Salamun Alaika Rasulallahi.
To a bani mu koda baiti 5 zuwa 10.
Salamun alaika Rasulallahi abban Fatima shakira mashakura habibu. A haka amshin ta yake. Ya fitilar bayi albashari, mai haskakawa muku tari, kai ka haska duk duniya da muniri, sayyadul wara ya muku tari ya najibo. To kaga zan iya tuna irin baiti haka.
Gashi kana mura na saka rera kasida.
A'a ba ai ka san yanayin maulidai a haka lamarin yake tafiya.
Lalle kuwa.
Na.
Zai yi Malam Munzali.
Na.
A kuma gashi kasancewar wannan kasidu yanzu yawa ya sa kuma da yawan al'amarin ya sa har an fara manta adadi. To ina hanyar nan ta zamani da ake bi ake ɗan ɗaɗɗora abubuwa?
Eh to ai an ɗaɗɗora gaskiya, amma kuma Yawwa, kamar yadda kake magana na gano abin da kake son tambaya, kamar irin waƙoƙi waɗanda za a taskace a ajiye su a social media.
saboda maganin ɓacewar.
Kamar irin platform na YouTube da abubuwa ko?
da ake yanzu wani YouTube, Facebook da sauransu.
To gaskiya Alhamdulillahi mun ɗan ɗaɗɗora wasu, amma guntattaki haka a irin su TikTok da ina ne haka, amma dai gaskiya muna nan muna shiri mai ƙarfi wanda za mu daɗa fitar da album ma insha Allah.
Cikakkun za a yi ƙoƙarin a ɗora. Saboda masoya ma wasu za su so su bibiya ya za a yi su samu cikakkiyar ta isu irin waɗannan hanyoyi.
In Allah ya so ya yarda. In Allah ya so ya yarda. In Allah ya so ya yarda.
Sai dai Malam Munzali, da yawa sha'irai manya-manya irin ku
Na. A'a, ƙananu dai, ƙananu dai.
ana fita gabatar da majalisi daga nan wani lokacin zaka je amma tsallake ƙasar, wani lokacin ka je Amerika, Saudiya, Ghana da ina da ina da ina ne ana zuwa gabatar da majalisi.
Wane mutum. To ai shi yasa na ce maka ƙananu dai.
Kana gabatar da majalisi kamar na irin na biki ko suna haka?
Muna zuwa mu je majalisi a biki ko suna ko taruka waɗanda suke na hidimar rayuwa haka. Insha Allahu.
Kamar hanyoyi guda uku da ake gabatar da majalisi. Wani lokacin za ka samu irin tsohuwar hanya wadda ake buga bandiri ana yi, da kuma zuwa da piano a yi, ko kuma saka kasidar da aka buga studio a yi. Da wacce irin hanya kake gabatar da majalisi?
Gaskiya yanzu da piano muke majalisi, amma asali da bandiri muka yi fara majalisi.
A farko da kafin zuwan piano kenan.
A farko da bandiri muka fara. Yawwa. Da manyan mu suka fara piano, su Sharif Rabi'u Usman Baba, su Malam Bashir Ɗan Dago, wanda su muka gani da piano. Sannan mu ma kuma sai muka ɗau harkar piano wadda dama ita ce a zamani yanzu kowa kusan yake amfani da ita.
Zamani ya zo da ita. Gaskiya ne. Bayan audio album da ake gabata, bayan kasida ta audio ana yin video album. Ka yi video album?
Gaskiya ba mu yi bidiyo album ba, amma kuma Irin wanda ake yi na group group haka ko ƙungiya wadda suke yi su gayyace mu a hira da mu ko a menene dai haka, a gabatar da majalisi, duk irin wannan mun yi a irin su CTV, duk sun yi mana waɗannan abun nan ɗin. To amma insha Allah muna nan muna kan shirin bidiyo ɗin in Allah ya yarda.
Gaskiya ne. Idan na koma baya, na waiwayi lokacin da ake gabatar da kasida tun a Islamiyya, akwai waɗanda a lokacin kai kake rubuta kasida a lokacin, ko kuma a sannan ana rubuta muku ne a baku kafin ka fara rubuta?
Gaskiya mu muke rubutawa. Tunda lokacin kaga an yi rainon mu, an rubuta mana waɗanda aka rubuta muka yi. Kamar yadda kaga a Mubadi'ul Islam tamu ta Shehu Malam Babba ta Ɗorayi, kaga ya sayyadan mu su ne suka ringa rubuta mana waɗannan ƙasidu muka ringa rerawa. Kamar da na Larabci haka, wasu na Hausa. To haka aka dinga yi. Alhamdulillah. Sannan kuma namu na malamai su ma haka, na wasu makarantun haka za ga duk dai su ma sun rubuta mana, amma bayan rubuta mana mu ma shine muka fara rubuta namu a lokuta.
Gaskiya ne. So zuwa yanzu kuma akwai waɗanda kai kuma kana rubuta musu har yanzu?
Ai in dai kasida ce, ko a gobe ma ina tunanin za a iya rubuta wasu, wasu za ka iya ji sun nemi a rubuta musu. Tunda akwai kamar makarantar mu ta Nana Amina Islamiyya a wadda take Samegu, kaga a mai ɗakin da kuma ragowar ɗaliban makaranta su ne suke ƙaddamar da ƙasidunsu. A yanzu haka ma akan ƙasidar gobe za su gabatar da ita, sun buga ta a jiya. To wannan kuma duk abu ne wanda yake na a rayuwa, yana da kyau duk waɗanda suke waƙa kaga dama a ringa duba musu ko a rubuta musu ko a duba musu, kamar yadda mu ma hakan muke a yanzu.
Gaskiya ne. A cikin wannan harka ta yabo, shi Malam Munzali, menene abin da ya fi burge ka da ita harkar?
Yaɗuwar al'amarin, kowa so yake ya zama shi mai yabo ne. Kowa so yake ya zama mai yabo ne. Kurma ma yana so ya zama mai yabo ne. Bebe wanda ba zai iya furta da baka ba so yake ya zama mai yabo ne. A ce ga mai yabon annabi na. Babu abin alfahari irinsa. Wanda yake ɗan fim za ka ga ba harkar yabo yake ba, amma so yake a ce shi mai yabon annabi ne, yana yabon annabi. Wannan abin alfahari ne. To daga nan za ka gane cewar madihu Rasulullahi azkar ta'abbudi, shine mafi tsarkin bauta. Haza min fadlin wa fakrin wa su'udadi ko kamar yadda Imam Alfazazi ya faɗa. Wannan haka yake.
Allah ya saka alkhairi. Sai Malamin Munzali, za mu barka ka huta ka ɗan sha ruwa.
To,
za mu je mu kalli kasida da kuka gabatar mana.
To alhamdulillah.
Sai mu da mu dora insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Masu kallo da sauraron mu, mu je mu kalli wannan kasida mu dawo.
Batulu yaban ki ne ke haska zuciya. Batulu yaban ku ne ke haska zuciya. Da sunan Ubangiji da ke bana agaji, ka dafan cikin yaban karima kowa ya ji. Da shauki a dungayin sururi da rangaji, ni ko in tabaitukan kitaka da lafiya. Salatai da wamu da'iman goma ɗaukaki, habibi da alubaiti masu arziki, da samai da auliya a sanya mun da sadauki, imaman mudirwala da rataini mai gaskiya. Batulu yaban ku ne yake haska zuciya. Kafin an faɗa ta ɗan uwana tsaya kaji, batu ne na gaskiya da mugu bai sanya ji. A matsayin batulu ko mai zance kaɗan kaji, mukamin ta ya wuce tunanin mu bai ɗaya. Halittun da rabi ya yi a ƙasai sama'uka na filin da baɗinin ɓoyayyen ranka ta kaf. Batula tana da kuna gun kaunai nikaf, hakkin ɗa ne ƙaunar batula imamiya.
Jarraba akwai hakunansa a ciki babu ta ba kulamar da sai mu ne mun bai ɗaya. Tun haifar ta sai da ta ɗaure tunanuka, an haife ta sakamarta da ɗa mai maka. Surar nan daidai kama da tasa mai ɗaukaka, ba na ba waye kamar ɗahim ɗaya. Batulu yaban kuni yake haska zuciya. A barci ku je mu ɗau maraicin da na tai. Dabaran Khadija ummanta ya batun akai. Abanta ummanta shugaba ne kaɗai akai. Kome ne ya samu zara shi yayi wa bai ɗaya.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Sai dai Malam Munzali.
Na'am.
Wannan kasida da ake cewa Batulu yabanki ne yake ratsa zuciya. Ko za a yi mana ƙarin bayani akan ita kanta kasida?
To, Gaskiya dalilin rubuta waƙar shi kansa saboda yanayin tunawa da al'amura da suka faru da Nana Fatima alaihi salatu wassalam. Saboda ita ce dai ya tilo wadda babu tamkarta a cikin 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To tunda kuwa a cikin 'ya'yan Annabi babu tamkarta, to a 'ya'yayen duniya da aka yi kaga kuwa babu tamkarta.
Babu.
To ita ce kuma wadda ta sha gwagwarmaya na magauta da hari na makiya, wanda 'ya'yayanta ma sai da aka bi wasu aka yanka, wasu kuma duk abin da za a yi musu na cutarwa aka gama cutarwa. To wannan shine dalilin da ya sa na ga zuciyata ta motsa min in ɗau wannan baituka na Batulu a rera sun Allah da wanda ya saurara dai zai ji bayanan kamar yadda nake wannan.
Ya kasancewar gashi yanzu dan wasu adadi na baituka ne muka saurara a cikin ita wannan kasida.
Na.
A dunkule, wani sako isa kasida ta kunsa?
Sako a ciki shine kawai muna so mu sa wa mutane su ƙara ƙanƙame ƙaunar iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman Nana Fatima. Bil akasu Nana Fatima. Saboda yanayin da Nana Fatima ta yi rayuwa, to mu san cewa rayuwar mu ita ma a haka za ta tafi.
Gaskiya ne.
In dai fa muna so mu bi tafarkin su. Juriya, haƙuri, dagiya da naci da kuma fita daga cikin yanayin kwaɗayi na abin duniya. To wannan shine kusan abubuwan da waƙar ta ƙunsa take koyarwa. Sannan kuma mu ɗau adalci. Saboda mu da yawa a rayuwarmu wasu abin da ya dame su shi ya dame su. Me ya abin da ya dame su shi ya dame su? Abin da ya taɓa iyalan gidan manzon Allah, da yawa mutane zaka ji suna cewa a bar maganar. Da kuma iyalan mutum ya samu ɗaya daga cikin rabin ma ba za a iya samu ba. To amma da iyalan ɗaya daga cikin mutanenmu ya samu, ba za ka ji ya ce a bari ba. Don a garin nan akwai wanda akwai lokacin da aka yi wata baiwar Allah ta yi magana akan mahaifiyar wani malami, ƙarshe rikici abin ya zama. To amma ai kaga an taɓa yin wani kes kuma akan ana ma kan yi akan lamarin mahaifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan yana cikin abu mafi munin da jarabawar da rayuwar mu ta ƙunsa.
Gaskiya ne, gaskiya.
Yawwa, Allah ya saka da alheri.
Kana daga cikin sha'irai masu yaban shugaba alaihi salatu wasallam a wannan lokaci, wanda kuna yawan yin kasidu da suka shafi ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
So menene abin da ya ja hankalinka akan haka?
To shi dai in dai mutum zai yi karatu, gaskiya sai ya zo wannan gurin. Sai dai in ba zai karatu ba. Kuma karatun na nutsuwa, kuma na tantancewa, kuma na tacewa. Muddin mutum zai karatu sai ya gano cewar babu wani abu mai girma sama da ka riƙe ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ƙaunarsa ba ta cika sai da ƙaunar ahalinsa. Yawwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya faɗa: "Inni tarikum fikum saqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan, kitaballahi wa itrati ahla baiti." Na bar muku abubuwa masu girma guda biyu, shine mai littafin Allah da Qur'ani, wani Alƙur'ani kenan, da kuma itrati, shine iyalan gidana. Wannan hadisi ne ingantacce wanda ba shi da wani abu da zai iya girgiza shi.
Akwai wanda aka yo shi wanda zai dan a kishiyanci wannan hadisin, amma ne wannan hadisin hanyoyi takwas su suke bambanta cewar wannan hadisin shine mafi inganci akan wancan shi kansa.
Sai dai Malam Munzali.
Na'am.
Daga tsawon lokacin da aka shafi ana gabatar da wannan harka ta kasida zuwa yanzu, Wani irin ƙalubale kake ganin ka fuskanta wanda ba za ka iya manta shi?
Na'am. Babbar ƙalubale a cikin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman wanda zai je ya majalisi a nan, ya majalisi a nan, ya san bai wuce gona da iri da ragowa da daga cikin masu yi ba.
Kamar yaya?
Yawwa, me ya wuce gona da iri? Duk inda aka ce ma yaban Annabi za ka yi da iyalansa, to kai mai yaban Annabi ne da iyalansa. Kuma duk inda aka ce ana yaban Annabi, to ka fatsar kake kalmominka, kar ka haura iyakar da kalmomin da ka ɗauka su kansu ma neman ma'anarsu za ka tafi yi bayan ka kuma yi waƙar. Kafin ka yi ya kamata ka nemi ma'anarsu.
Gaskiya ne.
Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a faɗar ma sai wanda Allah ya bawa rabo, sannan rabo ɗin shi kansa ba kowa ne yake samun sa ba. To don haka taka tsantsan ake a wajen faɗar Annabi.
Ai kuwa.
Kar ka yi ƙoƙarin haɗa Annabi matsayinsa da wani. Akwai wanda yana jin girman Annabi, yana kuma faɗar Annabi, kuma zuciyarsa za ta ji daɗi in an faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana faɗar ahlul baitinsa zai ji daɗi, ya ƙara ƙaruwa a zukatansa.
Sosai ma kuwa.
Amma duk yanda ka kai ga faɗar iyalan manzon Allah, kamar mu a hadafinmu da matafiyarmu, ba su kai ga matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
Gaskiya ne.
Matsayinsu ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Shine kat Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
To kuma ya kuma ga yabo wanda yake na shehunnai ne. Kuma babban matsalar, idan kai gyara a harkar kai maƙiyi ne, ya za a yi haka ta faru?
Gaskiya ne.
Wannan shine babban ƙalubale, ka yi gyara akan harkar yabo musamman da ake yi. A ce ana yaban shehunnai, ba a ce ni a hadafina yaban shehunnai ba zai taɓa zama laifi ba.
Gaskiya ne.
Ba zai zama laifi ba. Ba zai zama ba.
Ƙwarai ma.
Saboda masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Dukkanin kuma wanda ya waƙe masoyin Annabi ya san Annabi zai farin ciki da shi.
Haƙiƙar yaban na Annabi ne.
Yawa, to don haka wuce gona da irin kuma idan mutum zaka gyara mar ya gyara, ba zai zama laifi ba. Sauke kayanka ba zai zama ko gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba.
Sosai kuwa. Gyara Ƙwarai ma.
To amma a nan muke samun matsala. Sannan da ɗagawa na jin izza a gurin sha'irai, wallahi sai an gyara ta. Wannan matsalar muna fuskantar ta sosai.
Gaskiya ne.
A rage.
Ce gaskiya.
Kuma mu ma ɗin ƙananun ya kamata mu dinga ba manya girmansu. Gaskiya manyan sha'irai suna buƙatar mu ba su girma. Idan wani laifi wasu suka yi na wani abu, ko da ne ya zamana kana ganin uwa da wani haƙƙi naka ko wani abu, to Annabi ne da shi yafiya, sai mu zama masu yafiya da kau da kai da haƙuri da juriya.
Ƙwarai ma kuwa.
Ta haka ne za mu sami yardar Allah da yardar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai abubuwan da suke damun mu ma ni zan ce nake magana, ba ni kaɗai ba. To amma ne sannan kuma da yawa daga cikin ma'abota siyasa da ma'abota waɗanda suke ganin masu kuɗi, wasu sukan iya nuna halin ko in kula da manyan iyaye sha'irai na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bai kamata ba. Dukiyar ka fa ya kamata ta zama ta hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Hidimar annabin nan kuma babu abin da yake na kyale-kyale na alatu wanda zai zama ya faranta wa zukatan masoya sama da ka tara al'umma a yi farin ciki da annabin. Saboda babu wani abu da za a yi sama da wannan a'ala.
Ƙwarai ma kuwa.
Yawwa, to don haka ni shawara ta shine ga al'umma, musamman da masu kuɗin da manyan 'yan siyasar da me, su sani Annabi shi ya musu gata, ba su za su yi wa Annabi gata ba. Kuma su sani darajar Annabi suke ci da alfarmarsa. Babu wanda Annabi yake cin alfarmarsa ko darajarsa.
Babu shi.
Don haka duk wani abu wanda aka ce Annabi ko ake yi wa Annabi, to mu girmama shi kuma mu girmama masu yi wa Annabin. Yau wannan ƙalubale ne babba wanda ya kamata a zama ana girmama al'amarin Annabi. Ko mu sha'iran mu girmama tsarin yaban annabin.
Dan gaskiya akwai ƙarancin girmama tsarin namu.
Gaskiya ne. Idan aka waiwayi ɗaya hannun dama kenan kuma, nasara. Wace irin nasara ake ganin an samu?
Ai nasarar da aka samu, kamar yadda na gaya ma, ina ga kamanta. Babu nasara irin a ce kowa so yake ya zama mai yaban annabi. Idan ba abu ne mai kyau ba, wallahi ba za a samu haka ba. Kowa, maza, mata, yara, manya, tsofaffi, so suke su ga ana yaban annabi.
Gaskiya ne.
Wai kurma da baya ji, bebe da baya iya magana, so yake rera yaban annabi. To akwai wani abin alfahari sama da wannan? To don haka ba mu da damuwa sama da, ba mu da kai da abin farin ciki sama da wallahi tallahi al'amarin nan Allah ya karɓe shi, tun da na farko kowa so yake ya ga yana yaban.
Haƙiƙa.
Ubangiji Allah ya karɓa.
Haƙiƙa. Yaban shugaba alaihi salatu wasalam yana zama sanadiyar arzika masu yawa tun daga duniya.
Wannan haka yake zuwa lahira.
Wani irin fatahi kake ganin ka samu ta dalilin yabo?
To ai ni fatahin da na samu, na samu rawani ɗaya, na samu rawani biyu, na samu rawani uku, to wani rawani kuma nake nema? Ana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manyan masoya annabi da kuma sharifai sun naɗa man rawani saboda farin ciki da yaban da nake yi, ba a guri ɗaya ba, ba a guri biyu ba. To ai alhamdulillah. In ban da yanzu da zan iya cewa zan iya neman rawanukan, akwai wanda ma wani ne ya zo don ya fanshe shi, muka na ce a je a riƙe shi.
Allahu akbar.
To don haka abin farin ciki na, ba ni da farin ciki sama da wannan, saboda ai shaida ce babba. Kai farin ciki da cewar Allah ya karɓi abin da ake yi.
Gaskiya ne.
Kuma babban nasarar da muka samu, duk wanda yake yaban annabi gaskiya ana girmama mu. Iyaka wannan kaɗai, ai mun ci nasara ba ƙarama ba.
Haƙiƙa.
Girmamawa kaɗai. Za ka ga duk inda ka shiga za a gama lafiya, a gama lafiya. Wannan ko da me ba ma maganar tsokana ba, a'a, girmamawa kaɗai ta isa. Idan neman farin jini mutum yake, in ya shigo yaban annabi zai samu. In ɗaukaka yake nema, yaban annabi zai samu. Idan arziki yake nema, za ka ga ya samu. Duk abin da mutum yake nema a yaban annabi, wallahi sai ka ga ya tattare, Allah ya bashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. A cikin rabe-raben ƙasidu, kamar yadda ɗazu ka faɗa, akwai ɓangaren tauhidi, ƙasidun da suke kaɗaita Ubangiji kenan, akwai kuma na yabon shugaba.
Akwai na yabo da kuma iyalansa.
Akwai kuma na iyalin gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda na ɗan shiga ɓangaren Ahlul Baiti ɗin. To idan muka dawo ɓangaren tauhidi, kamar ƙasida nawa ka gabatar, ko kuma yawanci ƙasidunka na tauhidi kamar me suke A cikinsu?
ƙunsa a kai? To gaskiya ne, alhamdulillah, kamar yadda na gaya ma, mu ko majalisi zami, akwai abubuwa waɗanda suke mafiya muhimmanci muka fiye ɗauka. Hadratul ilahiyya, za mu tafi mu yi wa Ubangiji kirari. Sai hadratul muhammadiyya, za mu kutsa mai ta yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam kirari da koɗawa. Sai kuma hadratul fadimiyya alawiyya, za mu shiga ta ahlul baiti kawai mai nutso, mai ta yaban iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In lokaci ya bamu, mu tafi karin jikokinsu baki ɗaya, mu yi musu yabo. To kasidar tauhidi, a kusan yawanci mutane da hayyal qayyumu suka san hayyal qayyumu babban gwani. Ya rabbana mannani. To dalilin yin wannan waƙa, saboda yanayin da muke ciki a ƙasar nan, musamman a tsakankaninmu na sha'irai. Da yawa za ka ga an ƙi tsayawa a ɗauki tauhidin Ubangiji a yi mara waƙa. To sai ya zamana ma baki ɗaya, ko a kirari ko a yabo, za ka ga wani ma ya rusa ma tauhidin ba tare da ya sani ba. Saboda duk lokacin da ka kore wa Ubangiji iko, to ka rusa tauhidi. Duk lokacin da ka tabbatar wa da wani Ubangiji iko, ka kore tauhidi. Saboda Allah shine a fa'alul lima yuridu. Kuma shine wanda yake fala maradda lima arada. Wala yu'ariduhu musadim, babu mai hana Allah. To wannan shine dalilin ɗauko waƙar tauhidi ne, saboda gaskiya mu caza ruhinmu da kaɗaita Ubangiji ɗayantacce mabuwayi. Yawa, shine matakin farko. Kuma ba ƙasidu ne muke tsaya mu yi da yawa ba. Yawa.
Akwai bismillah ahadi, akwai hayyul qayyumu, ga su nan dai, amma dai hayyul qayyumu ita ce kusan duk aka san mu kamar yadda muka saba.
In muka koma hadara Muhammadiyya.
Na'am, hadara Muhammadiyya wannan hadara ce wadda idan muka fara yabo na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to fa an yi nutso, babu kuma juyawa. A nan ne za a koɗa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a tafi da shi a matsayin sana'a ala. Shi ne za ka ji muna a alal a ala, ko kuma a ala a ala, ko kuma muna marhaban a ala. Yawa, kuma shi ne adana, tunda Annabahani ya ce lam yudanuhu fi maqamihi al-udana'u, makusantan ma ba su kusanci inda ya kusanta ba. Alhamdulillah.
Duk da ɗazu na yi maka tambaya akan hadara Fadimiyya.
Na'am.
To amma har wa yau dai.
Na'am.
Ya alaƙar ka da sha'irai a yanzu, musamman kasancewar gashi kana yawaita ƙasidu na yaban Ahlul Baiti?
To
Da ma sauran al'ummar gari ba.
To alhamdulillah, kamar yadda kai wannan tambayar, jama'a dama karatu suke buƙata a wannan zamanin, kuma ba abin da ake yakar al'umma kasi waɗanda maƙiyan ci gaban al'umma suke yi sama da su yaƙe su kar kai karatu. Na fa gaya ma, in dai za ka yi karatu sai ka zo wannan matakin. Menene zai kawo mutum matakin? Zai ji cewar lallai lallai a rayuwa daga Allah sai manzan Allah, daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ahlul baiti. Ahlul Baiti iyalan annabi. To don haka muna samun ƙalubale daban-daban. Za ka iya samun wani mawaƙin shi kuma Allah bai fuskantar da shi wannan ba. Duk mawaƙin da kuma kaga bai fuskanci ina ahlul baiti suka tafi ba, ni ba na ma fara zagi ko meye a kansa, kawai ina ƙaddara cewar karatu ne bai zo ba, zai kuma yi idan har yana karatu. Sai dai in baya karatu to ba zai kuma zo ba.
Wato wanda bai yi ba ma, to an masa uzuri na karatu.
An mara uzuri na karatu ne. In dai har yana karatu sai ya zo makamin da zai tabbatar da yaban ahlul baiti. To wani gwaggwaban abu ne a musulunci wanda babu irinsa.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda idan mutum yana inkari a yabo na ahlul baiti, mahaifan annabi suna cikin ahlul baiti.
Ƙwarai ma kuwa.
Su ne ma baitin.
Ƙwarai ma kuwa.
Su ne baiti ɗin.
Ƙwarai.
Su kuma iyalansu su ne ahlul baiti ɗin.
Sosai.
Yawwa, kamar yadda su ne tubalin gini na gidan, shi kuma mai gidan shine annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaske.
To ga 'ya'yan gidan nan.
Ce gaske.
Yawwa, don haka yaban ahlul baiti, duk wanda ka sani a cikin sha'irai, ni a gurina in dai muna da alaka da shi, ina kyautata masa zato da ƙaunarsa da ahlul baiti da yabansu. Sai dai kuma in kaga mutum bai fiye son a yaba ahlul baiti ba, to gaskiya akwai alamar tambayar da ya kamata ya koma ya daɗa nazari da karatu a kai. Saboda annabi Allah subhanahu ta'ala ya kawo maganganunsu da yawa a cikin Qur'ani, ta inda shi da kansa ma ya faɗa baya neman komai sai soyayyarsu.
Gaskiya ne.
Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Su ne ahlul qaraba. Sannan kuma Ubangiji ne ya musu kirarin cewar shi ya ma fa tsaftace su, babu wani datti a cikinsu.
Sosai.
Kai kuma dama Allah bai tsarkake ka ba.
Sosai.
Saboda haka Allah ya ce li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Kuma su Allah yayi rantsuwa da su ne Ubangiji madaukakin sarki yayi bakance na wannan kayan ba bakance ba, yayi rantsuwa na mubahala. Mubahala zan ce. Saboda me? Qul ta'alu nad'u abna'ana Wa abna'akum.
wa abna'akum.
‘Ya'yan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suwaye da suwaye aka yi kira? Su Fadima ne, su Aliyu ne, su Hassan ne, su Husaini ne. Ko ba haka ba? Kamar yadda a wannan ayar rijis ɗin da ta zo, li ba an kuma rijza ahlal baiti, ita ma kanta ai akan waɗannan ɗin ta sauka. Annabi ya lulluɓe su a bargo. To don haka wannan shi yake nuna cewar annabi fa ya nuna ma iyalansa ga su, kuma ya nuna ma lallai ka bi su. Tun da ɗazu na karanta ma hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan na bar muku abubuwa masu girma guda biyu, alƙur'ani
Iyalin gidana.
Alƙur'ani shi isa ake so lallai ka dage, kar mutum ya wasa da Ƙur'ani da iyalan gidan manzon Allah. Su ne masu fassara Ƙur'ani.
Shi gaskiya ne.
Yauwa.
Idan na fahimta ka a cikin bayaninka, wanda bai yi yabo ba, misali kamar sha'iri, to an masa uzuri na rashin karatu, amma fa yana da bambanci da wanda shi kuma an yi kin abin yake yi.
Eh, yana da bambanci.
So shi wanda bai yi ba, ba zai nuna damuwa ba, kila ma abin zai masa daɗi.
Tabbas.
Amma wani kuma shi in an yi shi kuma zai nuna ma rashin jin daɗin sa ne.
To wanda ai ya nuna rashin jin daɗi ga iyalan manzan Allah idan an yabe su, to ai tuni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waye shi.
Wannan shi ke da matsala.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana gane alamun munafiki da ƙin Ali.
Ƙwarai kuwa.
Da ƙin Ali.
Shi kuma yana cikin halin.
Kuma ana gane mumuni da san Ali. To don haka wannan fa hadisi ne.
Gaske.
To don haka sai dai in mutum ya ce baya son hadisin. To in baya son hadisin, baya son Annabi kenan.
Wannan kuma wata magana ce.
To don haka wanda baya son yaban Ali kuwa, kaga ai baya son Ali.
Gaskiya ne.
To don haka ina faɗa ma ɗaya daga cikin jigo na gidan Ahlul Bait kenan, Sayyidina Ali. Don haka kowanne kuma in ka ɗauko su da hadisai ratatata masu faɗar falalarsa da fifikonsa.
Gaskiya ne.
Yawa, ba kawai ba ma yaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A yanzu hatta su Ammar ibn Yasir duk akwai yaban su wanda mun buga mun rera su duk.
Allah
To don haka wannan yabo na Ahlul Baiti, su kansu sahabban masu neman albarkar sun bi su kuma sun yabe su kuma sun faɗi matsayinsu da fifikonsu.
Ƙwarai ma kuwa. Allah saka ya shi Malam Munzali.
Allah ya saka da alkhairi.
Duk abin da ɗan adam yake yi a rayuwa, so zai so ya ga cewa wannan abin ya ɗore.
Tabbas.
Idan magana ina maganan magada tun daga 'ya'ya zuwa yanzu.
A to ai alhamdulillah, tunda kusan duk wanda ka ɗauka a 'yan da'ira ma halifa ne, zai iya zuwa ya yi majalisi kuma ya yi abin da zai yi a ci gaba a cikin da'irar mu ta Ashabul Kisa'i.
Ma'ana an raini wasu.
Tabbas.
To 'ya'yanka
Kuma har mata akwai a cikin da'irar mu ta Ashabul Kisa'i, kuma su ma suna yabo.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, yara kuma ai yanzu ne yara aka fara samun su, tunda mu yara ne ƙananu.
Yanzu 'ya'yanka nawa?
Akwai 'ya'ya biyu, akwai liman Sayyidi Malam Kamisu, mai sunan liman nawa.
Na'am, Allah ya saka.
Akwai kuma Haidar.
Zakin
Haidara, yawwa, Imam Ali Haidara.
shugaba.
Allah ya saka da alkhairi.
A sai dai Malam Munzali. Duk abin da bawa yake yi a rayuwa yana da manufa.
Tabbas.
Me kake so ka cimma, me fatan ka cikin wannan harka ta yabo?
To alhamdulillah, abin da nake so da muradina da fatana a cikin wannan yabon, Allah ya haɗa kan sha'iran Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya haɗa kansu.
Amin.
Allah ya sa mu fitar da ɓangaranci a tsakaninmu.
Amin.
Saboda ɓangaranci abu ne wanda yake mai cutarwa. Saboda ni dai na san cewar abin da ya yi ahlul ɗariƙatu baki ɗaya, abin da ya Jilani shi ya yi Tijjani. Abin da ya Tijjani shi ya Jilani.
Gaskiya ne.
Ɗariƙatu na shatta wa misalka wahidin. Wa kullum lana fi hazal jamali yashiru. Laysa ɗariƙu bi an taqula tashadduqan ana qadiriyyun am ana tijjaniyyun. Inna ɗariƙa takalluqun wa tahaqququn bi haqa'iqil imani wal ihsani. Ba ruwan maganar yaban Annabi da wai wani ɗan ɗariƙa kaza ne, ko ɗan ƙungiya kaza ne, ko ɗan Shi'a ne, ko ɗan kaza ne. Duk wanda zai yaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kai masoyin Annabi ne ka ji daɗi, in kai maƙiyin Annabi ne ka ji haushi. In kai masoyin Annabi ne ya zama naka, in kai kuma maƙiyin Annabi ne dama ba zai zama naka ba. Wannan
Yabo dai duk gurin wanda ya fito kawai yabo ne.
Duk daga bakin wanda yabo ya fito kawai yabo ne.
Tunda kafiri ma in ya yaba Annabi za ka ji daɗi.
Kuma ba wanda idan ka ji gyara a yabansa da ba za ka iya zama kai da shi domin gyara ba. Yawwa, ba sai an yi abin nan ba, kai da shi ma za ka iya ba shi gyara kuma ya ɗauka.
Gaskiya ne. Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ji daɗin yadda wannan kasancewa a wannan tattaunawa tamu ta gudana tare da Saidi Malam Munzali Barde, a ɗaya daga cikin sha'irai masu gabatar da yabon shugaba alaihi salatu wasalam a wannan birni namu na Kano mai albarka. Saidi Malam Munzali, duba da ƙurewar lokaci, a nan za mu ja labulen shirin namu.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai kuma wani lokaci in Allah ya yarda, idan mun kuma aika da katin gaita, muna fata za a karɓa mana cikin girmamawa kamar yadda aka yi mana.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Da fatan kuma Allah ya mai da ku gida lafiya.
Wannan hidima da kuke yi ba dare ba rana, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, saboda shugaba.
Allah ya cika muku muradanku.
Kuma Allah ya cika muku akawun ɗinku.
Amin ya Allah.
Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya Allah. Sai a ban kwana da masu kallo da sauraro.
To masu kallo, Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Ubangiji ya haɗa mu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu zama nasa nagari. Allah Ubangiji ya cika mu da ƙaunarsa, ya sa mu cika da imani, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir da awana alhamdulillahi rabbil alamin.
A madadin dukkan waɗanda suka bada gudunmawa wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, Malam Al'amin Mukhtar shine wanda yake tsaya mana a gaban kyamara, sai dai Adam Ambasada shine wanda yake shiryawa kuma yake bada umarnin wannan shiri kamar yadda kuka gan shi. Malam Abba Sadisu Kabuga shine wanda yake kula mana da ɓangaren haske a kowane sati. A madadin dukkan ma'aikata da suke tallafa mana a cikin waɗannan tashoshi na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV, ni da na gabatar, Nasiru Matazu, nake cewa mu kasance da ku wani makon insha Allahu.